Kaka ta ce, babu laifi, ai an gode, na ji daɗi sosai. Malam Habu ya ce daga nan sai ta je gidan dangin mamarta su ma ta gaishe su. Kaka ta ce insha Allahu duk za ta je. Malam Habu ya miƙa mata ɗaurin siga da sabulun wanka wanda ya ciro a aljihunsa. Ya ce mata zai wuce. Kaka ta ce masa ya ɗibi kabewa ya tafi da shi a fara rage hanya. Malam Habu ya ce mata ai akwai a can gidan nasu. Guda uku ya ɗiba a buhu manya-manya sannan ya mata sallama ya wuce. Habiba na jin fitarsa ta duro daga kan gado cikin rawar kai take cewa, kaka, wallahi kaka gidan da za a kai ni gidan 'yan gayu ne. Kaka ta ce iye, kin dangwalo mana arziki 'yan nan. Habiba ta ce amma za ki je ko? Kaka ta ce ko saboda wannan albishir ɗin da kika yi min ai ya zama dole in je, ƙafa ta ƙafarki. Habiba ta washe haƙora tana cewa kaka, kawai ki min zaman ɗaki tunda kin ga babu wanda na sani. Kaka ni fa ko mijin na ban ma sani ba. Kaka ta riƙe baki tana cewa ai za ki sani. Habiba ta dinga zuba mata surutu. Can an jima da misalin 12 yaran gida suka fita ɗiban ruwa a tuƙa-tuƙa. Habiba na zuwa ta tura bokitin wata yarinya da ta sa a layi. Nan fa rikici ya kaure, yarinyar da bata wuce sa'ar ta ba ta shaƙo wuyan rigarta. Habiba ta wanka mata mari tare da cewa hegiya tsinanniya. Akwai ran da na zo gidan kaka na zo wucewa ta hanya na ga babanki yana shan taba. Nan fa yara suka yi ca akan Habiba, kowa sai dukan ta yake. Da ta zage ta dinga kai musu duka da naushi da yakushi har ta ƙwaci kanta. Dukansu sai wani uban sauke numfashi suke. A taƙaice dai ruwan bokiti ɗaya ta ɗiba ta koma gida bata ƙara fitowa ba. Kaka na ganin ta da wuya a yage ta ce o ni Habiba, duk inda kika shiga sai an yi faɗa da ke. Ni dai ban san halin wa kika gado ba. Habiba na ƙoƙarin cire riga ta ɗauki zanin kaka da ke rataye a jikin ƙofa ta ce akwai wanda na yi gado sama da ke? Kowa ya ganki ai ya san halin mu ɗaya. Kaka ta girgiza kai tana cewa Allah ya sawwaƙe wallahi. Da ɗaurin ƙirji ta fito tsakar gidan nasu, babu kowa, duk sun ɗaura tukwanen abinci sun shige ɗaki. Ƙananun tukwanen ta fara leƙa, a hankali take saka bakin zaninta tana buɗewa tana sa ludayi tana juyawa. Cikin sa'a ta samu nama zuƙu-zuƙu a cikin tukunya, ta dinga loda su a zaninta suna ƙona ta. Bai fi guda uku ta bari ba, ta mayar da murfi ta rufe. Bata tunkari ɗakin kaka ba, kai tsaye ban ɗaki ta shiga ta nemi guri akan dutsen da ake zama idan za a yi wanka. Ta buɗe naman sai tururi yake, wajen guda takwas ta kwaso. Ta dinga ci da zafi-zafi, duk wanda ya shigo sai dai ta ce taimakon ta ɗaya ban ɗakin yana lungu. Bayan ta gama ta fito sai zara idanu take, da sauri ta shige ɗakin kaka tana mayar da numfashi. Kaka ta ce lafiya Habiba? Ta ce kahi ne, kin san bana rabuwa da gudawa. Kaka ta ce Allah ya sawaƙe. Ta miƙa mata wata ledan magani. Habiba ta karɓa ta duba ta ce ai ararraɓi ne, ya san ba zan sha ba. Tana magana tana turo baki. Kaka ta ce au kenan, kahin ne bai ishe ki ba. Can a tsakar gida suna daga ɗaki suka ji kururuwa ana cewa an sace nama. Kaka ta yi maza ta fito tsakar gida domin ta jajanta musu. Aiko ta ga matan gida da yara duk sun yi cirko-cirko ana jimami. Matar da ke girki ta wuce kai tsaye ɗakin kaka. A ƙarƙashin gado ta samu Habiba tana tsalle ta janyo ta. Murya a hankali ta ce Habiba, ki faɗa min tsakaninki da Allah wa kika gani ya satar min nama? Habiba na san ki akwai riƙon amana. Nan fa mutanen gida suka dawo ƙofar ɗakin kaka suka tsaya. Kai tsaye ba tare da jin tsoro ba Habiba ta ce ba mijinki ba ne na gan shi ya zuba a baƙar leda ya fice da gudu? Mancewa ne ban zo na gaya miki ba. Mata ta ce haba, shi yasa ahe na yi aiken duniyan nan ba an Allah ya ƙi zuwa, ashe nama ya ɗiba. Wallahi inna ta ce ta kawo min. Ba don haka ba ai sai na hekara ban ci ko ƙahi ba. Mutan gida suka hau salati suna tafa hannu. Tunda ta san abin da ta yi ta yi saurin zuwa ta sauya kaya, sannan sai da ta bari mutanen gida sun shiga sallah ta ɗauki buhun kayanta a ka ta ce kaka, gidan saƙo zani, tunda na zo babu abin da kika bani, alkur'an ba zan iya zama da yunwa ba, ni ba dutse ba. Kaka ta ce haba Habiba, ina jiran matan gida su gama su zubo miki. Habiba ta galla kaka harara tare ce a to bari in zauna sai sun bayar sannan zan ci, ai shikenan ni kin ga tafiyata. Ta fito tsakar gida ta ce jama'a sai an jima ku, ba zan iya zama a gidan kaka ba, yunwa za ta kashe ni. Ta yi magana tana ƙara gaba. Tsakaninsu da gidan saƙo idan an yi tafiyar titi ya kai 300, haka ta dinga tafiya tana ambula ƙasa a ƙafafuwanta. Gonakin kan hanya kuwa sun ci ubansu. Gonan farko ta yalo ta shiga ta tsinki guda 10 ta zuba a buhun kayanta ta ci gaba da tafiya. Can ta hango gonar gwaiba, gashi babu hanyar wucewa, duk an yi shuke-shuke a gurin. Da gudu ta tattake shuke-shuken ta shige kai tsaye ta haye bishiya tare da ajiye buhun kayanta a ƙasa. Da sauri da sauri ta dinga jefo da gwaiba. Ta tsinka ya kai guda 20. Gwaiba irin manya-manyan ne, tana shirin saukowa suka ido biyu da maciji. Zara idanu ta yi saboda a duniya ta tsani maciji da ƙadangare, ba ta ƙaunar su ko kaɗan. Ihu take iya ƙarfinta, gashi ya kusan zuwa gurin ƙafafuwanta. Yanke shawarar yin shahada ta aiko ta faɗo ƙasa tim.
Ta buga ɗuwawunta akan dutse da sauri ta tattara gwaiba a hijabinta. Ganin macijin yana saukowa ya sa ta arce da gudu. Mai gonar da ya zo yanzu ya hango ta, cikin ɗaga murya yake cewa, "Ku kamo min ita don Allah, kar ku bari ta bar gurin nan." Haba Habiba da ta dinga gudu da buhun kayanta a kai, tana gudu tana riƙe da gwaiba a gaban hijabinta har ta wuce gidan da za ta je sosai, sai lokacin ta tsaya a gindin wata bishiyar kanya ta fara mayar da numfashi. Gashi duk gurin babu gidaje, duk gonaki ne. Bayan ta gama mayar da numfashi ta ɗaga kanta sama ta kalli bishiyar kanya a fili ta ce, "Wannan dai ta Allah ce, ban ga wani shegen da zai ce tasa ba ce." Ta ajiye buhun ta juya gwaiban a buhun ta haye bishiyar kanya ta dinga tsinko jajaye tana tara su a ƙasa har ta gama ta sako, ba wanda ya wuce a gurin. Ta kwashe ta ɗibi na sha ta zuba ragowa a cikin buhu sannan ta ɗaura a kanta ta ci gaba da tafiya. Ga wata uwar yunwa da ke addabar ta, haka dai ta dawo da baya har ta isa gidan Saƙo. Cikin ɗaga murya ta sallama da buhun kayanta a ka. Illahirin mutanen gidan suka amsa wanda aƙalla za su kai mutum 20. Suna tsakar gida. "Ina wunin ku dukanku? Dan ba zan iya gaishe ku ɗaya bayan ɗaya ba." Ta yi magana tana wucewa ɗakin Goggo. Girgiza kai suka yi suna mamakin har yanzu ita dai ba ta girma. Sannan suka fara tsegumi, ɗaya daga cikinsu ta ce, "Gashi dai Allah ya haɗa ta da mijin shugaban ƙasa. Ai kuwa ta warke." Ɗaya ta ce, "Ai ko bai yi sa'ar mata ba, saboda wannan ba matar a aura ta natsu ba ce." Suka dinga surutun su, ita kam ta wuce abinta. Goggo na jin muryarta ta washe haƙora tana murmushi. Goggo makauniya ce, ta tsufa sosai, ba ta iya komai sai dai tana iya zuwa ban ɗaki idan ta dafa bango. Habiba ta gaishe ta ta amsa. Goggo ta ce, "Ina innarki da babanki?" Habiba ta ce, "Suna nan lafiya." Goggo ta ce, "Akwai makani gwaza da aka kawo min ɗazu, ɗauko ki ci." Da sauri ta fara dube-dube, aiko ta gan shi ba wani mai yawa ba ne. Ta fara ci, zuciyarta na gaya mata waɗancan kwanukan da ta gani a rufe ta je ta buɗe su. Ta matsa da sauri tare da zuwa gurin kwanon ta buɗe murfin a hankali. Goggo ta ce, "Har kin cinye ne Habiba? Na ji motsin murfin kwano." Habiba na shaƙewa ta ce, "Goggo, ina ci ina rufewa ne, kin san haka aka koya mana a Islamiyya." Goggo ta ce, To haka ake yi." Goggo bata sani ba Habiba ta ɗibi nama har guda 5 a cikin kwano, yana cikin kakiri ya daskare, kasancewa ta ajiye shi ne tun na babbar sallah. Ta dawo ta ja ɗuwawunta ta koma gefe ta ci gaba da cin makani. Bayan ta gama ci ta samu leda a tsakar ɗaki ta ƙulla naman. Goggo na tambayar ta me take mata. Habiba ta ce kanya da yalo da gwaiba ne. Tana magana tana gyatsina mata baki saboda haushin haɗa ta da gabza da ta ga nama a kwano. Goggo ta ce, "Habu ɗin ne ya yi noman su?" Habiba da bata son doguwar tambaya ta ce, "Shafa ki ji." Goggo ta ce, "Me zan shafa?" Habiba ta ce, "Yalo da gwaiba mana. Kin wani damu mutane da magana." Goggo dai ta karɓa ta fara ci har da cewa akwai zaƙi. Habiba ta ƙara mata. Kowanne ɗaiɗai ta bata ta ce ita ma babu yawa ta samu. A can gidan kaka zuwa dare mijin wacce aka satarwa nama ya shigo. Tun a tsakar gida ta fara balbale shi da masifa, ya ce, "Tsaya ki ji. Na rantse da sarkin mulkin Allah ban shigo gidan nan ba, ina can gurin jana'izar yaron liman da Allah ya masa rasuwa." Ya ƙara da cewa, "Uwani yanzu baki ji kunya ba kika ɗaura min sharrin sata?" Sai kuma ta hau susa kai. Mutanen gida suka yi ca suna cewa, "Wallahi kar ki yadda, alamomi sun nuna Habiba jikar kaka ce ta sace miki naman miya." Tunda kaka ta ji haka sai ta yi saurin fitowa da uban gudu har tana shirin faɗuwa ta ce, "Haba ku kuwa, yarinyar da bata ji ba bata gani ba ku ce ita ce ta yi sata? Ni dai a jini na ban haifi munafiki ba, sai dai idan ku ne kuka haifi munafukai." Mai gidan ya ce, "Ke dai kaka baki son gaskiya, a zamanin yanzu wa yake shaidar ɗansa? Tunda kin shaide ta ai shi kenan." Dukansu suka koma ɗaki suka bar ta a gurin a tsaye. Fashewa da kuka ta yi tana share hawaye ta ce, "Yanzu dan Allah in banda ƙin jini wa zai wa ɗan wani sharri? Ni dai na san Habiba ba ta ɗaukan abin da ba nata ba, haba dan Allah." Amma sai Allah ya saka mata. A can gidan Saƙo bayan sun gama cin gwaiba da yalo da kanya, ta tura ɗaurin nama a ɗan kwalinta kasancewa babba ne. Ta ɗauki buta ta yi hanyar banɗaki da gudu tana cewa gudawa ce ta matse ta duk na hanya ya matsa. Billahi lazi zan saki a wando kuma mutum shi zai wanke. Babu wanda ya kula ta har ta shige banɗaki ta ajiye butar ta a gefe ta nemi guri ta zauna tana jiyo warin kashi tana cin nama. Ita kan babu ruwanta, a hankali take yagowa tana kaiwa bakinta. Wata yarinya ce wacce ba za ta wuce shekaru 11 ba ta shigo banɗakin da sauri da buta a hannunta, suka ido biyu da Habiba za ta jefa nama a bakinta. Cikin sauri ta tura ledan a kanta sannan ta fito da gudu. Ai yarinyar na ganin ta ta ruga da gudu. Matan gida suna tambayar su me ya faru, ina sai gudu suke sun ƙi tsaya. A wata gona yarinyar ta faɗi, Habiba ta hau kanta ta ce, "Don ubanki gaya min me kika ga ina ci."
Yarinya ta ce, "Leda na gani a hannunki, ban san me kike ci ba." Habiba ta ɗaga ta tare da kama kunnenta ta ce, "Wannan shegen idanun naki kamar na kifi, Allah ya sa in ji wata magana ta ɓullo sai na zubar miki da haƙora." Yarinyar ta yi mata alƙawarin ba za ta faɗi ba. Habiba ta riƙo mata hannu suka dawo gida. Ko da suka shigo sai tambayar yarinyar iyayenta ke akan ta gaya musu me ya faru. Ta ce wai akan ta leƙa ta a banɗaki ne shine za ta doke ta, kuma tunda ta bata haƙuri ya wuce. Habiba ta yi musu murmushi ta wuce tare da komawa ta ɗauki buta, tana gudun kar ta sake komawa wani ya ganta asirinta ya tono. Ko alola ba ta yi ba ta dawo ɗakin Gwaggo. Gwaggo ta ce, "Ki tashi ki je ki yi sallah." Habiba ta miƙe cikin ɗaga murya ta ce, "Gwaggo, ta wani ishe mutum sai ya je ya sallah, kamar an ce mata ba na yi. Gashi dole sai na koma banɗaki." Tana magana ne saboda a san ta shiga banɗaki kar wanda ya leƙo ta. Yanzu kam hankali kwance ta cinye. Sannan ta tauna ƙashi son ranta. A banɗaki ta yi alwala ta fito kai tsaye ta wuce ɗakin Gwaggo. Duka wani ranar bai san abin da Momi ta yi masa ba. Yana zaune yana kallon wayarsa ta yi ringing.
Dubawa don ya ga mai kiransa, tunda ya ga Sadiq ne ya kawar da kai, tunowa da alwashin da ya ɗauka a kansa ya sa a kiransa na biyu ya ɗaga.
Muryar Sadiq wasu ya ce, "Mutumina, kana gida ne? Daman na gama raba invitation card ɗin ne. Yanzu muna so mu shirya wasannin da za a yi kafin ɗaurin aure da kuma wanda za a yi bayan an ɗaura aure." Kai tsaye Abi ya ce, "Abokina, duk abin da ka tsara daidai ne." Haka ya bawa Sadiq damar sake sakin jiki. A take a gurin ya ɗauki pen da paper ya fara rubuta abubuwan da za su gudanar, tunda Daddy ya ce idan ya gama list ɗin ya masa magana ya tura masa da account sai ya sa masa kuɗin. Ya san ko ba komai zai samu wani abu ta wajen Daddy. A ɓangaren AB, babban farin cikinsa bai wuce ƙasar wajen da Daddy ya ce za su je ba. Shi kansa ya gama tsara kansa irin rayuwar jin daɗin da zai a can, shi kansa zai fi sakewa a can. Da wannan tunanin ya miƙe ya shiga toilet ya yi alwala, ya zo ya tada kabbarar sallah. Kamar zai tashi sama haka yake yin ta saboda ba shi da sani akan addini kwata-kwata, saboda iyayensa sun tura shi karatu US har da Islamic, shi kuma iya boko da holewarsa da 'yan mata kawai yake yi. Kasancewa ya yi sallar isha'i, ko addu'a bai tsaya yi ba don har yanzu a cikin ɓacin rai yake. Kai tsaye ya haye gado ya rubda ciki, har yanzu ya kasa daina mamakin abin da Sadiq abokinsa ya masa. A hankali ya tashi tare da buɗe firij ya ga wayan babu komi a ciki. Hankalinsa a tashe ya hau dube-dube tare da tunani iri-iri. Daga ƙarshe dai ya ce ko dai Daddy ya shigo masa ɗaki ne, sai kuma ya ce ko ma me duk laifinsa ne da ba zai kulle ɗaki da key ba yake fita haka. Yana cikin tunani sai ga sallaman Mommy da Daddy sun shigo har bedroom ɗin. Yana tsaye a gaban firij ɗin, hannunsa na kan murfi ya sunkuyar da kai. Ɗago da kan da zai suka yi ido biyu da su.